Jama'a masu sauraronmu da kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Silar Ɓaraka. Tare da ni Khadija Nasir Ziyara. Shirin da har kullum za mu ringa kawo muku labarai masu ban sha'awa, ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa domin faranta ranku ku masu kallonmu da kuma sauraronmu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu ta Batula TV, sai ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha saurare lafiya. Hakanan suka ci gaba da fira har rana ta fito. Daga nan Hanif ya tashi ya ce bari ya je dai ya ɗan zaga gari kwana biyu. Ita ko Haifa tashi dai ta shige ɗaki tana cike da mamakin abubuwan da ta ji kunnuwanta sun jiyo mata. Shin da gaske ita matar Hanif ce? Gashi babu wanda za ta iya tunkara ta tambaya menene gaskiyar wannan al'amarin? Ta nisa tare da yin ajiyar zuciya. Amma dole ta riga da ta amince tunda ta tabbatar Umma ba za ta taɓa faɗar ƙarya a kanta ba. Hakanan har dare ya ja tana ta faman tunani. Ƙarfe 10 yana zaune a ɗakinsa wanda ya gyara. Ganin Umman da ya yi ne ya sa yake ta ƙisimawa a ransa, ya kamata ya fare ma iyayensa ƙarya. Ta tafiya ta kama shi har tsawon kwanaki 2. Hakan ya ƙudure a ransa zai faɗa musu idan har ya sami isa gida lafiya. Waya ya ɗauka ya kirawo Haifa. Haifa ta ɗauki waya cikin sassanyen murya ta amsa. Amin wa alaikas salam. Baby, kana ji na kuwa? Ya yi murmushi kamar tana kallonsa. Na rasa abin da zan ce miki Haifa. To na kashe kenan? Da hanzari. Ina, ai ina buƙatar ruwan ti ne. Idan har zan samu. Me zai hana? To, gani ina jiranki. Ito ka bani mintuna kaɗan. Ta ɗauko hita ta haɗa masa shayi da citta da kanumfari domin ya ƙara armashi. Ta ɗauko kofin shuga da cokali da flas ɗin ta nufi hanyar ɗakin nashi. Ta buɗe ƙofar a hankali tare da yin sallama. Yana kwance bisa dadduma hannunsa riƙe da casbaha. Yana ja. Har ta aje kayan da ke hannunta bai miƙe ba. Ta ƙura masa ido tana kallonsa. Idonsa rufe. Ta kalle shi. Ko ka yi barci ne? Ya kanna ido ɗaya. Yana buɗe ɗaya inda yake mata murmushin tsokana. Ni na isa na yi barci babu izininki? Ta yi saurin miƙewa za ta gudu saboda yanayin kallon da yake mata. A'a, ina kuma za ki je? Na ga kofi biyu kika kawo. Na yi tunanin ke ma za ki tsaya ki sha ne. Ta faɗa cikin jin kunya. A'a, wanda za ka hura ne, fifita shi ko? Saboda na ga zafinsa ya yi yawa. Ka san ba na son ti mai zafi. Ok, sai ki dawo ki fifita min. Hakanan Haifa ta dawo ta zauna jikinta duk a ɗaɗɗaure. Tana zaune ɗarɗar. Saboda yanayin kallon da yake mata. Ta haɗa mishi ti ya fara sha, ya ɗago kai ya kalle ta cikin murmushi. Yanzu ya maganar karatunki kenan? Saboda ina da burin a ce kin ƙarasa karatunki. Bata ce komai ba, ta zuba mishi kyawawan idanunta. Ya aje kofin shayin ya kalle ta inda ya ce kin gagara ki fita. Haifa ta yi murmushi tare da sunkuyar da kai cikin jin kunyar yadda ya gano ta. Wallahi barci nake ji, ta faɗa. After 11 fa. Ka duba ka ji yadda gida kowa ya shiru baka jin motsin komi sai namu. Ya ƙara aje shayi a karo na biyu. Ya kama hannunta ya riƙe. Ya zuba mata ido. Ya nemi ta kallo irin na soyayya. Wannan lokacin da muke ciki shine daidai lokacin da masoya suke kasancewa cikin farin ciki da jin daɗi. Don haka nake miki tayin makwanci. Gashi nan ki.
Ki kwanta a nan. Ya nuna mata gadon da ke cikin ɗakin da hannunsa. Ta yi masa kallon tsoro tare da ja da baya. Ban fahimce ka ba. Dama da wata niyyar kenan ka sa na dafo maka shayi? Ya yi ƙasaitacciyar dariya. To a ganina a nan, menene laifina? Dan na lalubi hakkina? Ta firgita cikin tsoro tare da ja da baya. Don haka ta nufi ƙofa da sauri tana faɗin, ka gani dai tafiyata, sai an jima. Ba ta samu damar fita ba daga ɗakin ya riƙe ta. Gam! Ya haɗe ta da jikinsa, idonta ya ciko da hawaye. Me za ka yi min ne? Ta faɗa cikin rawar murya. Haba Haifa, menene ne miki da zaki kuka? Aikin yadda ni dai mijinki ne ko? Eh, na yarda da haka, ta faɗa cikin rangwaɗa murya tare da ɗaga masa kai alamar eh haka ne maganar da ya faɗa. Kiss ya yi mata a goshinta tare da ja mata hanci. Ta fita da gudu ba tare da ta shirya ba. Da gudu ta faɗa ɗakinta. Ta rufe ƙofar tare da tsayawa a bayan ƙofar. Tana kai kawo na numfashi, ta sa hannunta a bakinta. Can ƙasar ranta kuwa wani abu ne ke neman ɗarsuwa. Ta dai yi murmushi ta kwanta lamo tare da shauƙi a cikin ranta. Ta rungume hannayenta a ƙirjinta tare da gyara kwanciyarta, ta janyo fulo tana tunanin yayanta. Lallai wannan shine silarsu, ita ce rayuwa mai ɗorewa. Shi kuwa a ɗakinsa komawa ya zauna, ya sha tea ɗin, kana ya tafi ya kwanta yana ta tunanin matarsa. Domin tsananin son Haifa ya tsaya masa ƙyam a ransa, da ƙyar dai ya samu bacci ya yi gaba da shi. Ƙarfe 9 na safe ya gama shirinsa tsaf, ya yi sallama da Umma wacce ta tunasar da shi ya yi wa iyayen shi biyayya a duk abin da suka ce, sannan kuma ya isar da saƙon gaisuwarta ga mahaifinsa. Har ya fito bai ga Haifa ba, can daga ɗakinta ya hango tsayuwarta gefen labule tana leƙensa. Murmushi ya yi ya nufi ɗakinta, tana ganin ya nufi ɗakin ta koma da sauri ta haye gadonta ta rintsa ido kamar mai bacci. Hanif ya durƙusa ya ce, kai wannan bacci amma ka yi mini cikas, ni da na yi niyyar tafiya da matata amma bari ka gani. Tana jin haka ta saurin miƙe ido gami da miƙewa tana ƙyalƙyala dariya. Hanif ya yi dariya sosai ya ce, daga wasa? A'a, ni dai ka tashi ka tafi. Au korata ma kike yi? Ina kallon ki kina leƙena ta windo. Shi yasa na ƙara so mu yi sallama. Ni dai yanzu abin da na so in faɗa miki shine ki zama cikin shiri. Ina dawowa lafiya sai biki. Ta yi murmushi tare da sunkuyar da kai, ya miƙe ya juya zai fita. Ta yi magana. A dawo lafiya, ta faɗa bakinta yana rawa. Nan ta ji rashin daɗi a cikin ranta, duk da ba wani daɗewa zai je ya yi ba, dududu ma ba zai wuce kwanaki 3 ba. A fa ya daɗe kenan. Saboda yanzu Dad sun koma Abuja da zama. Kuka sosai take yi a ƙasar ranta, domin gani take ta rabu da shi na har abada. Kafin a ce mene wannan har kanta ya fara sarawa. Haka ta lumshe ido kamar mai yin bacci. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba ya sauka garin Abuja, da yake ya bi fly ne. Cikin 'yan mintuna kaɗan ya isa harabar gidansu. Haka ya isa gida babu kowa a cikin gidan, domin Dad ya tafi ofis. Mom kuma an shiga gari. Kai tsaye ɗakinsa ya huce ya je ya huta yi wanka. Ya kwanta bai tashi ba sai misalin ƙarfe 6 na yamma. Ya shiga toilet ya je ya ɗauro alwala domin yin sallarsa ta magariba.
Bayan ya idar da sallah ya samu ya ci abinci ya zauna. Yana nan zaune a falo sallama ya ji tare da turo ƙofa. Ya mai da hankalinsa gaba ɗaya kan ƙofar. Momi ce ke shigowa. Tun daga bakin ƙofa mai gadi ya ba ta labarin dawowar Hanif. Hakan ya sa ta shigo cikin fara'a da walwala. Ta ƙaraso kusa da shi ta zauna suka gaisa, suka yi firar yaushe gamo. Ya tashi ya ce mata zai ɗan shiga gari ya zaga. Bayan ya dawo gida ya tarar da mahaifinsa da mahaifiyarsa a zaune a falo suna kallo. Ma'ana Daddy ya dawo gida kenan, nan farin cikinsa da fara'arsa suka daɗa faɗaɗa a kan fuskar shi. Oyoyo my son, shigowa babu waya, baka sanar da ni ba kawai sai dai in dawo gida in samu labarin cewa ka dawo. Ya samu guri kusa da mahaifinsa ya zauna, ya mai da kallonsa kansu gaba ɗaya. Daddy, dama ina so za mu yi wata magana da kai mai muhimmanci kai da Momi. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kan shi. Ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci. Dad ya ɗago kai ya kalle shi. Ka ce kana son kai magana da mu kuma ka yi shiru. Dama Daddy ina son in faɗa maka ne. Sai dai kuma ban san yadda za a yi ka fahimci maganar ba kai da Momi. Amma ina so ku yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Ka tsaya ku fahimce ni, Daddy. Daman ina so in faɗa maka ne. Sai ya shiru. Wani abu ne ya faru? Cewar Momi. A'a, ko kaɗan, ya faɗa tare da girgiza kai. Wallahi daman Momi. Aure, me ka ce? Aure kai? Dad ya ɗago kai ya kalle shi cikin razani da mamaki tare da dariya. A wannan ina tunanin dai kawai da ka je ka haɗu da wata baturiyar ne. Tana ce maka ta dafe maka? Ko kuma dai ka yi mafarki ne? Ya faɗa cikin karaya. Hanif ya kalli mahaifin shi. Wallahi Daddy da gaske nake maka. Na samu mata kuma na yi aure. Da gaske kake? Shin kana hauka ne? Aure babu sanin mu? A ina ka taɓa ganin an yi aure babu iyaye ko kuma babu dangi? Momi ta kalle shi a razane. Aiko a nan gurin sai ka saki matar kowace shegiya ce, ta faɗa da kakkausar murya. Kaga Hanif, cewar Daddy, ka bani labarin abin da kake son ka faɗa mini. Ina sauraron ka. Ya mai da hankalinsa gaba ɗaya kan Hanif. Tare da shiru yana kallonsa, yana mamakin wannan abu mai ɗaure kai. Duk da gaban Hanif yana faɗuwa hakan bai hana shi dakewa ba, bai kuma sa ya karaya ba. Haka ya ci gaba da ba su labarin abin da ya faru. Tun daga ciwon haifa da ƙarerayin da ya ringa shirya musu har zuwa ɗaurin aurensu, bai ɓoye ma iyayensa komai ba a kai. Dad ya miƙe a kufule tare da buga tebur ɗin da ke gabansa. Impossible! Kana hauka ne? Kana hauka ne? Yaushe ne har ka zama mutum da za ka raina min hankali kai abu ba tare da sani na ba? Wallahi ba zai yiwu ba, kama ji na rantse, ya faɗa cikin fusata. Saboda haka wannan auren dole ya lalace muddin kana son mu shirya. Dad ya juyo ya kalli Mom da idanta ya rikide jajawur ya haɗe da baƙin ciki wadda take jin kamar ta kashe Hanif saboda takaicin ganinsa a gabanta. Saboda a wannan lokacin ji take kamar ya mutu ma kowa ya huta akan masifar da ya janyo musu. Sannan Dad ya ce, baki ce komai ba, kin san Allah wannan abun ba zan taɓa lamunta da shi ba. Ya faɗa yana nuna ta da yatsa kamar ita ta aikata masa laifin. Ta juyo ta kalle shi da jajayen idanta. Ni ai baƙin ciki da takaicin wannan yaron ne ya hana ni cewa komai. Domin na fuskanci Rabi so take ta zame mun masifa da bala'in da ba zan iya ba. Amma kuma ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Hanif ya sauri ya tari numfashinta. A'a Mom, ki daina zargin Umma. Na tabbata Umma da Allah kaɗai ta dogara. Ba ta nufin ku da sharri. Mai Umma ta yi ne Umma? Ya faɗa cikin rawar murya. Dogaro ga Allah shi ya kai Umma matakin da take har take ganin nasara a duk abin da ta sa a gaba.
Saukar mari ka ji akan kumatunsa. Pow! Dad ɗinsa ya kai mishi shi. Hanif ya sauri ya dafe kuncin tare da ɗago kai. Ya kalli mahaifinsa, ƙwalla tana zuba a idonsa. Yana baƙin ciki da takaici. Wannan shine karo na farko da mahaifinsa ya taɓa cire hannu ya mare shi a tarihin rayuwarsa. Ba zai manta da ranar ba. Bai kuma bar shi haka ba, ya ci gaba da dukan shi kamar zai kashe shi. Kai ka ce Allah ne ya aiko shi. Haka mom ta shiga tsakaninsu da ƙyar, don ita ma tana da ƙarfin ne, da ba za ta taɓa iya ƙwatar Hanif ba. Cikin ɓacin rai Daddy ya dube shi, "To in dai kana son abin da nake so kuma kana jin magana ta kuma na isa da kai, to ka sake ta a nan gurin." Ya ɗago fuskarsa wacce jini ke fita ta hancinsa, ya dafe gefen fuskarsa tare da faɗin, "Kada Allah ya nuna min wannan ranar da za a ce wai yau ni da hannuna zan ɗau takarda in ba mahaifa. Sai dai gawata, domin ina son Haifa Daddy har cikin raina. Ya kamata a ce ku fahimce ni, ku daina haramta abin da Allah ya halasta mana shi." To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka sanya aya, sai mun haɗu da ku a ci gaban wannan ƙasaitaccen labari, Hanif da Haifa. Mai sauraro, idan har kana biye da mu a cikin wannan tashar tamu ta Batula TV, ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Batula TV.